من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan yammaci mai albarka wadda muke yau 30 ga watan Rajab kenan, shekara ta 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wadda ya daidai da 30 ga watan 1 na shekara ta 2025 miladiya. A yau masu ikon Allah ga mu a wannan majalisi mai albarka na Imamu Malik ibn Anas, wanda yake garin Doro a ƙaramar hukumar Jahun a jihar Jigawa, wanda muke gabatar da tafsiri na Alƙur'ani mai girma na sati-sati kamar yadda aka saba. A satin da ya gabata mun tsaya a wannan sura mai albarka, a Suratul Anfal, kuma mun tsaya a aya ta 25. Yau kuma za mu tashi akan aya ta 26, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wadhkuru id antum qalilun mustad'afuna. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wadhkuru, lalle ku tuna, wato ɗori kenan akan magana da Allah madaukakin sarki yake cewa wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. To daga baya kuma sai Allah ya ci gaba da cewa wadhkuru, lalle ku sani cewa kuma ku tuna, id antum qalilun mustad'afuna, ku tuna lokacin da kuke yan kaɗan kuma masu rauni, takhafuna an yatakhaffafakum an-nas, kullum kuna tsoron kada mutane su halakar da ku, ma'ana kada kafirai su karar da ku. Fa'awakum, sai Allah subhanahu wata'ala ya karfafe ku, wa ayyadakum bi nasrihi, ya karfafe ku da nasararsa, wa razaqakum min at-tayyibat, sannan ya azurta ku daga tsarkaka na abubuwa wanda suke na halal, ba dan komai ba, la'allakum tashkurun. Wa raf'a tayyibat din shine al-ganima kenan, wanda da ba ku mallake abin ba, Allah ya mallakar muku da shi. Malam ya ce yunabbihu ta'ala ibadihi al-mu'minina. Anan Allah subhanahu wata'ala yana faɗakar da bayansa mu'minai ala ni'matihi alaihim, ko ala ni'amahu alaihim, akan ni'imar da ya musu, wa ihsanihi ilaihim, da kuma kyautatawar da ya musu, haisu kanu qalilin, a lokacin da suke yan kaɗan, fa aksarahum, kuma Allah madaukakin sarki a lokacin fa aksarahum wa mustad'afin, mafi yawan su raunana ne, khaifina, sannan kuma suna masu tsoro a koda yaushe. Sannan kuma faqawahumullahu wa nasarahum, sai Allah subhanahu wata'ala ya ƙarfafe su, sannan kuma ya ba su nasara. Wa fuqara'u alatan, da suna matsayin talakawa, farazaqahum, Allah ya azarta su min at-tayyibat, da abubuwa tsarkaka. Wastashkuruhum fa ata'uhu wamtithalu bi jami'i ma amara. Allah ya ce to saboda haka ya umarce su da su gode masa kuma su yi masa biyayya, su bi umarnin da ya ce musu, sannan duk abin da ya hane su su hannu. Malam ya ce wa hadha kana halul mu'minina, wannan shine halin mu'minai Halu maqamihim bi Makka, lokacin da suna zaune a Makka, qalilina mustakhfina, 'yan kaɗan ne, suna masu ɓoye kansu ma. Ya khafuna an yatakhattafahum nas, suna tsoron kada sauran kafirai na sauran garuruka su far musu. Min al-mushriki wal majusi wal rumi, daga cikin mushrikai, majusawa da kuma Rumawa, kullum a wannan tsoron suke. Kulluhum a'ada allahum, gaba ɗayan su suna kin musulmai ne a lokacin, ba dan kuma ba wani lokacin liqillatihim wa adami quwwatihim, saboda su yan kaɗan ne, sannan kuma ba su da ƙarfi. Falam yazal zalika da'abahum, halin su bai gushe ba haka, hatta azana Allahu lahum fil hijra ila al Madina, har sai lokacin da Allah subhanahu wataala ya yi musu izini ya ce a hijira a koma Madina. Fa awahum ilaiha, Allah ya maida su, ya maida hankalinsu can. Wa qayyada lahum ahlaha awaw wa nasaru, Allah kuma ya haɗa masa kan mutanen Madina, suka ba su mafaka, sannan kuma suka taimake su yawmu badarin wa ghairihi, ranar yaƙin Badar da ranar da ma ba yaƙin Badar din ba. Saboda haka wannan abun ne Allah madaukakin sarki ya ce wazkuru id antum qalilun mustad'afuna fil ard, lalle ku tuna lokacin da kuke yan kaɗan a cikin doron ƙasa, ta khafuna an yatakhaffakum nas, kuna tsoron kada mutane su zo su far muku. Fa'awakum, Allah ya taimake ku, ya ba ku mafaka, wa ayyadakum bi nasrihi, sannan kuma cikin nasararsa da ikonsa ya sa aka taimake ku. Sannan warzaqakum min at-tayyibati la'allakum tashkurun, ya azurta ku daga tsarkaka abubuwa na halal da ba don komai ba, don ku ci gaba da godewa Allah. A gaba sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce:
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani suka ba da gaskiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ce, La takhunu Allah, kada ku ha'inci Allah. Ha'intar Allah shine ka ɗau alƙawarin za ka bauta wa Allah tsakaninka da shi, kuma sai ka zo kake yin ƙwange a bautar Ubangiji. War rasula, sannan kada ka ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi bai sa ai abu bai ce ba kai masa ƙarya. Ka zo kaka aikata ka ce wannan ma addini ne, to ka ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa takunu amanatikum, sannan kuma kada ku ha'inci amanar ku. Ma'ana wala tudayyi'u amanatikum kenan, kada ku tozartar da amana. In an baka amana lalle ka alkinta ta, kuma ya amurkum an tu'addu al-amanati ila ahliha, haka Allah ya ce yana umartar ku ku mai da amana ga ahalinta. To Allah madaukakin sarki yayi mana umarni kada mu ha'inci Allah da manzo, kada kuma mu ci amana. Wa antum ta'lamun, alhalin muna sana cewa yin hakan ba daidai ba ne ba. Musamman a yanzu a wannan lokacin a harkar cin amana ana samun matsaloli. Sai ga mutum bako sai ya zo daga wani gun ya tara kuɗinsa, sai ya samu mutane a ƙauye ya ba su kuɗi zai yi noma. Sai ya ga sai ya dage zai mai da kuɗinsa, ya samu maciya amana.
Kaga mutum wai yana ɗiba masa ɗiba masa shi ma ya ware nasa ya ɗiba wa gona ɗiban
Eh, wani mutum ya baka amana fa ka noma, ka ke kula masa da gonarsa, zai biya ka. To kai ma a haikai taka gonar.
Kuma da kayan sama.
Kawai da kayansa za ka yi, wai ka ɗale a nan. In ya kawo galan 3, ya ka je ka kai bayan galan 2, galan 1 kuma ya zama naka, kuma sannan ya zo ya biya ka. Eh, wasu kuma wanda ba noman suke ba za ka ga suna sayarwa. Yanzu idan ka zo sai ga sai kake ganin taki kwano biyu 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 ana ɗan yawo da shi, duk na cuwa-cuwa ne. To yanzu akwai waɗanda yanzu da aka fara ɗiban karas ɗin nan, akwai waɗanda suna nan su kawai babban aikin su, su sayan na cuwa-cuwa suke yi. In ka iyo cuwa-cuwa ka ha'inci mai gona, to su kuma su za su saya. Wa takunu amanatukum wa antum ta'lamuna kenan.
Kada ku ha'inci amanar ku, kada ku ci amana alhalin kun san haramun ne. Bai kamata ba mutum ya danka maka amana a hannunka yana tunanin ba shi da matsala, kuma a ƙarshe a samu ka ci amana. Wannan ba daidai ba ne ba. Saboda haka cin amana, kada ka ci amanar Allah. Ka ɗau alƙawari, wa idza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna. Allah ya ce ni ba ni ne Ubangijinku ba, kuka ce eh mun shaida. Kuma alhali kuma kai ka zo kuka ke haɗa Allah da wani kana masa shirka. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khudhu anni manasikakum, ku riki duk wani abu ku riƙa daga gare ni. Amma sai ka zo ka watsar da na annabi ka ɗauki naka. Annabi daga salatin sa ingantacce kace a'a, ka ajiye nasan, ga wani kai ka ɗauka kace ma ya fi nasa. To akwai waɗanda suka ce akwai abin da ya fi ƙur'anin ma. To kaga wannan ba ƙaramar cin amanar Allah ce da manzo ba. Allah subhanahu wataala ya ce wa alamu, lalle ku sani, annama amwalukum, haƙiƙa dukiyoyinku. Wato ba dan ka tara dukiyar kake cin amanar ba. Allah ya ce wa alamu, ka sani, annama amwalukum, lalle dukiyoyin nan naku, wa auladukum, ka san su ma yayan dindin su ake wannan cin amanar a tara dukiya. To sai Allah ya ce fitna, gaba ɗayan su fitina ce. Shine a can Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Waɗannan matayen naku da ƴaƴayen naku da kuke gani, to maƙiyanku ne, ku tsorace su, za su kai ku wuta ne. Mutum kawai zai zauna a ofis ya ƙara zero, kawai sai ya samu ƙarin kuɗi mai yawa. Ba dan komai ba, dan ya tara dukiya, ƴaƴansa da matansa su mora. To ka sani cewa maƙiyanka ne. To a nan sai Allah ya ce fitna, ma'ana fitina ce, jarrabawa ce. ‘Ya'yanmu jarrabawa ce a tattare da mu. Kuma babban abin da za mu yi musu, ka san yanzu mu yanzu mutum wai sai ga idan yana da mata, yana da ‘ya'ya, to sai ga wai shi babban aikinsa a nan wai shi ne kawai in dai har ya ciyar da su da safe, ya ciyar da su da rana, ya ba su abincin dare, wai gani yake kawai ya fita. Ya gina ganga jiki, ya gina wa tsutsar kabari ƙasa a jiki kenan wacce za ta cinye. Sai yake ganin ai ya fita. Bai gina ruhi ba, bai gina zuciya ba, bai raya zuciya ba. Shi ne ba su ilimi. To matuƙar ka ciyar da iyalanka, amma ka ciyar da gangan, ka gina gangan jiki ne, baka gina ruhinsu ba, to duk da haka sun zame ma fitina. Saboda haka ya zama wajibi ka gina ruhinsu. Gina ruhi ko ba da komai ake gina ruhi ba, shine da ilimi. Lalle ka ilmantar da su, ka sanya yaranka. Duk yaron da ya zamto daga kan shekara 6 har ya kai shekara 5 baka sanya a hanyar karatu ba, to wannan yaron ka cuci rayuwarsa. Zai zamto yana gararan ba ne, kuma kai ma ba za ka taɓa jin daɗinsa ba. Har abada ba za ka ji daɗinsa ba, domin baka ɗauko hanya ba. Ka gina jikinsa ya girma kuma ya zama dokin shaiɗan. Yawa duk lokacin da ka gina yaro, ka gina mutum, ka ba shi abinci ya ci ya ƙoshi, baka ba shi ilimi ba, to ba kowa kai wa gini ba, shaiɗan ka gina wa doki. Kawai hawa zai kawai ai ta sukuwa. Shi ne za ka ji wani ya doke ubansa, wani ya kai ubansa ƙara. Ɗazu wani bawan Allah yake ba mu labarin cewa wani uba ne da iyalansa guda biyu, amma ba shi daidai zai, amma ga ɗansa nan yana da shanu har da ɗan maraƙi, yana da ‘yan gonakai, yana da mota har da ‘yan babura ana masa acaɓa. Yayyayi ya ce da ɗan nan nasa, ka ba mu wannan maraƙin mu sayar mu sayo dawa. Ya ce ba zai bayar ba. Sai da ya bari ya ɗan tafi wani gun kawai ya kama ɗan maraƙi aka sayar, aka auno dawa.
Shi uban.
Eh. Yana zuwa wai sai babarsa ta zuga shi ta ce wannan naka baya so ka tsina na komai, so yake duk ba kowa ce ya sahi ba, wacce matsiya ce ta sahi. Shi ya take.
Kishiyoyi. Waɗanda yaran fitina.
Eh, ai fitina ce ai dama. Kawai ka ƙara, kawai je ya kai uban kotu. Shi ko alƙali a ya san abin da yake yi, ya ce yanzu kai me ka mallaka? Ya ce na mallaki gonakai, na mallaki mota, na mallaki babura. Ya ce to sati mai zuwa ka zo ka da babur ɗin naka da kuma baburan da mota, sannan gonakin ma a zo min da takardunsu da shaidar kana da su.
Kawai da aka zo alƙali ya yanke hukunci ya ce to wannan gonakin naka da wannan motar taka da wannan babur ɗin na mallaka wa babanka. Sannan kuma kai na yanke maka hukuncin ɗaurin shekara 2 ba zaɓin tara. Kaga yayi daidai. Ai da kai da kaya mallakar wuya ne. In ka tara dukiya ko mun yawanta babanka ya ɗauka ya kai ta Gujungu ya sayar, bai siyo komai ba sai balangu ko ragada da ya zo sa a gaba ke ci, ya ci banza halak malak. Wallahi sai dai ka roƙi ya san maka, amma dama kayansa ne. Amma me yasa wai 'ya'ya dan sun samu abu suke ganin iyayensu ba su da wani haƙƙi a ciki? Da kai da kaya duk mallakar wuya ne. Amma idan kai ne a matsayinka na ɗa ka je ka taɓa wa babanka kayansa, to kai fa ka zama ɓarawo. Amma shi naka nasa ne, yana da damar yi komai. Allah ya shari'a ta bashi wannan damar. To an samu wanda ya doke babansa a gona akan sansa, ya daina daura masa sa. Ni baba sannan nawa daina daura mun. Ba dan fulani ba ne ba, ba hauhe ne kamar kai. Kawai ya je shi kuma uban ya ari san nasa ya daura, kawai ya je ya karɓe sansa, ya sunce ya bar masa ɗaya, ya biyo shi zai karɓa, shi ne ya doke. Fitina kenan. Wa alamu annama amwalukum wa auladukum fitnatun. Allah ce ku sani da ku da dukiyar nan taku da ƴaƴan nan naku da kuke ta tara dukiya a kansu amma ba kwa ba su tarbiyya, sai dai ku ciyar da su su cika cikin su, to fitina ce. Wata ran sun fi ƙarfin ku, sun hana ku saka. Wa anna Allaha indahu ajrun azim. Kuma ka sani Allah subhanahu wataala sakamako wanda yake mai girma a gunsa yake yi ne. In ka ba Allah, ya Allah ya maka sakamako mai kyau. In ka kyautata sai Allah ya kyautata maka, amma in ka munana sai Allah ya kawo ma jarrabawa ta munana ma. Saboda haka yanzu da dukiya da yaya duk sun bi sun batar da mu, sun hana mu zumunci, sun sa mun bata da kowa. To Allah madaukakin sarki ya gargaɗe mu mu kiyayi meƙawa dukiya rayuwar mu gaba ɗaya, sannan mu kiyayi meƙawa ƴaƴayenmu rayuwar mu gaba ɗaya. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a salasatu man kunna fihi, akwai abubuwa guda uku duk wanda ya kasance yana cikinsa yana da shi, to ya ce a waje da halawatul iman, ya samu ɗanɗanon imani, zaƙin imani. Man kana Allah wa rasuluhu ahabbu ilaihi mimma siwahuma, duk wanda ya zamto Allah da manzo su ne mafiya so a gunsa sakamako koma bayan waɗansu. Wa man kana yuhibbul mar'u la yuhibbuhu illa lillah, da wanda ya kasance yana son mutum amma ba dan kuma yake kaunarsa ba sai dan Allah. Sannan kuma wa man kana an yulqa fin nari ahabba ilaihi min an yarji'a ila al-kuffari ba'da idh anqadhahu Allah minhu, da kuma wanda yake kyamar ya koma kafirci, yana jin tsoron ya zama kafiri sama da yadda yake jin tsoron fadawa a wuta, bayan Allah ya ceto shi ya iyo shi a cikin musulmai, kuma yana tsoron kada wata ran ya zame ya fada wuta kamar yadda yake ya koma kafirci kamar yadda yake tsoron wuta. To duk wanda ya samu wannan a rayuwarsa, to hakika ya ɗanɗani daɗin imani. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, la yu'minu ahadukum, ɗayan ku ba imaninsa ba zai taɓa cika ba hatta akuna ahabbu ilaihi min nafsihi, sai ya kasance na ya fi so na da kansa, wa ahlihi da iyalansa, wa malihi da dukiyarsa, wa nasa ajma'in da dukkan mutane ma baki ɗaya. To amma kai ka fifita dukiyarka, ka bar Allah, ka bar manzansa, ka fifita yayanka da iyalanka, ka bar Allah, ka bar manzo, ka tozarta amana, to ka shiga uku. Allah ya kiyaye. A gaba sai Allah ya ce
يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين. وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Mm. Mm.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Mm. Allah.
Sarkin gaskiya.
Allah subhanahu wataala ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka imani, Allah ya ce in tattaqullaha, sharadi ya kawo, in tattaqullaha, in dai kuka kiyaye Allah, kuka ji tsoron Allah, ya ja'al lakum furqanan, Allah subhanahu wataala zai sanya muku mafita, ma'ana makhrajan. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah ya kiyaye Allah, Allah zai bashi mafita. Allah ya ce wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum, sannan kuma ya kankare muku zunubanku ya muku gafara. Wallahu dhul fadlil azim. Allah subhanahu wata'ala ma'abocin falala ne, kuma falalar fa ba karamar falala ba, falala ta take mafi girma. Babu wanda ya fi Allah falala wacce baka taba tsammani ba. Saboda haka bayan Allah, mu ji tsoron Allah. Allah zai sanya mana mafita, ai fasilan bainal haqqi wal batil. Eh, shine makharajan kenan, fasilan bainal haqqi wal batil. Allah zai kawo maka mararraba tsakanin ƙarya da gaskiya. Duk abin da kake, in dai dan Allah kake, sai Allah ya nuna maka daidai din, sai ya fahimtar da kai, sai dai in ba da gaske kake ba. Ka san ko kafirci kake, in dai da gaske kake, sai Allah ya nuna maka mafita duk abin da kake. Amma da ma kana yi ne ba san zuciya, ka sani shikenan, sai ka ci gaba da hubul ganimar ka. Amma in dai da gaske kake, wallahi ko akan bata kake, Allah sai ya nuna maka daidai. Sa'a ta ɗaya, rashin sa'a ta kawai a ce ba da gaske dama kake ba, kawai bi kake yi. Amma in dai gaskiyar kake nema, duk a halin da kake, in dai ka ji tsoron Allah, sai Allah ya nuna maka mafita. Irin abin da ya nuna wa Sayyidina Umar radiyallahu anhu, irin abin da ya nuna wa Sayyidina Hamza radiyallahu anhu, duk haka ne, komai da gaske suke yi. Kaga Sayyidina Umar lokacin da ya musulunta, shi abin da ya hazar zalahi ne, wai ana cewa Muhammad nan, Muhammad nan, kawai bare je ya kashe shi, kowa ma ya huta. Ya ɗau takobi zai je ya kashe shi, waye menene a nan, sai ya fara, sai ya hada, sai ya tarar ma gaba ɗaya ma, sai ya tarar, sai ya haɗu da wani mutumi. Yace ina za ka? Ce zuwa zai kashe Muhammad nan da ake ta faɗa. Ce to yanzu kafin ka fara kashe shi, sai ka koma ka fara kashe ƙanwarka da ita da mijinta, domin sun ba musulmai ne.
Na'am.
Eh, kawai yana zuwa gidan, akwai wani ya je yana koyar da su ilimi, da suka ji magana sahihi wancan din, tunda ba danginsa ba ne ba, ba shi da wata alfarma, sai ga bayan labule ya buya. Su kuma suka zo suka yi ta abin nan, suka ya ga suna karanta alqur'ani, wannan qur'anin yana shigowa aya ta daki zuciyarsa. Aka karanta, aka karanta, ya ce yana buƙatar wannan abu. Aka ce ba a karɓa sai da tsarki. Da suka yi masa cikakken bayani, ɗin nan imani ya shiga zuciyarsa, sai ya musulunta. Yana ji sai da namur ya musulunta, sai ya fito hima, ai ruwa ta sha kenan.
Allah.
To kaga hi da ke da gaskin yake, amma yana zuwa ya ji gaskiya, kuma kawai sai ya karɓe ta. To in tattaqullaha yaj'al lakum furqana, in dai kun tsoron Allah, Allah zai nuna muku hanyar gaskiya ku gane ta. Sannan wai kaffir ankum sayyi'atikum, in kun yi laifi ma a baya lokacin kuna kan bata, sai ya yafe muku, wa yaghfir lakum, ya muku gafara. Wallahu dhul fadli azim. Allah madaukakin sarki ma abocin falala ne wacce take mai girma.
Allah ce wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka. Allah yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ka tuna lokacin da kafirai suke ta hada makirci dan su daure ka, su tukunkune ka. An shafa haka rami a kira an kira annabi taro, kuma an kawo an je an ajiye shi a ƙasan wani ƙaton dutse da nufin za a zagaya a turo.
Turo dutse na sama.
I.
Wato mun zo kai ne
Kawai ya murzo ya kai yayi. An sha kiransa taro da niyyar na musulunci ne, a sai an yi rami an baibaye shi da ƙasa ya zauna ya rufta ciki. Eh, abin ne. An sha haɗa wuta a yi ƙoƙarin a hankaɗa annaba ma annabi ya gane. Allah ya gaya masa. An sha zuwa a ɗana tarko kamar igi-igi haka ya higa dan a zuge ya faɗi, a janye shi a je a kashe. Amma duk Allah ke tsallakar da yi. Ina Allah ce wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, ka tuna lokacin da kafirai suke maka makirci, li yuthbituka, dan su daure ka, aw yaqtuluka, ko kuma su kashe ka, aw yukhrijuka, ko kuma su fitar da kai. Ka san da a fitar da kai daga gari gwara ka fita. Eh, da a ce an fitar da wani daga gari gwara ya fita salin alin, gwara ma ya bi dare ya gudu kawai, ya fi sauƙi ya fita a mutunce kenan. To su da abin da suka shirya wa annabi, su daure shi, in bai dauru ba a kashe shi ma gaba ɗaya, in kisan bai samu ba a kama shi a fitar da shi daga garin da ƙarfin tsiya. Allah kuma ya ce gaba ɗaya ma ya fita ma daga garin ya bar musu garinsu. Ya fitan ma ba su ƙyale ba, suka biyo bayansa wai sai an kashe shi a hanya. Shine Allah madaukakin sarki ya hore musu suka shiga abin nan, suka shiga kogo. Idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana fa anzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa ja'ala kalimata alladhina kafaru as-sufla wa kalimata Allahi al-ulya wallahu azizun hakim. Allah ya baibaye kogon, bakin ramin kogon aka sa gizo-gizo nan da nan ya zo ya saka. Masu bin sawu har wani ƙwararre aka samu wanda ya fi kowa ƙwarewa wajen bin sawu, aka ce za a ba shi raƙumi 100 in ya gano inda take. Aka zo aka duba aka ga sawu dai ya tsaya a bakin kogo.
Raƙumi 100.
Eh, za a ba shi. Sawu ya tsaya a bakin kogo, kuma aka ga to bakin kogon nan ga dai yanar gizo-gizo ce ma, mutum ba zai shiga nan ba.
Ya yi gada yanzu babu ita, ya yaɗe ta.
Ƙwarai da gaske, inda ya shiga to babu ita.
Allah.
Sai da na Abubakar yake cewa inda za su ɗan leƙa kansu ƙasa sai su gansu, saboda ga ƙafafuwansu nan suna ta dube-dube, suna tsallaka, suna tsallakawa, suna taucewa. Amma Allah madaukakin sarki ya makantar da su. Eh, waje alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fa hum la yubsiruna. Allah ya makantar da su ba su taba gani ba. Wa yamkuruna wa yamkurullah. Suna hada makirci, to shi kuma Allah baya, ba za a ce Allah yana makirci ba. Shi kuma Allah warwarewa yake yi. Wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yamkuruna. Fanzur ila asari rahmatillahi. Allah ya ce wa yamkuruna wa yamkurullah, ma'ana innahum yakiduna kaida kenan, wa akidu kaida. Suna shirya makirci, shi kuma Allah yana warwarewa. In sun zubo wuta, shi kuma Allah sai ya sako ruwa.
Allahu akbar.
Haka suke, haka Allah yake musu. Wallahu khairul makirin. Shi Allah shi ne mafi alkhairi akan su waɗannan makiran da suka shirya makircin nasu. Saboda haka idan Allah ya tsare ka, wallahi duk duniyar nan za ta haɗi ittifaki a kanka, to shikenan ka sha, ka tsira.
Insha Allah.
Wallahi ka tsira.
Na a ce ma je kama gani.
Eh, a ce maka je ka ka gani, aka haka makaho yake so ai.
Abin da za ka gani sai alkhairi.
Je ka ka gani, ya ce ni haka nake so ma.
Ka san yin gani.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idza tutula alaihim ayatuna, yayin da kai je ka karanta musu ayoyinmu na alqur'ani, qalu hisce qad sami'ina, ai wannan dama mun ji wannan, ai tuni wannan abin da ka faɗa mun ji ai dama. Law nasha'u la qulna mithla hadha, inda mun ga dama mun ma irin wannan ayar da karanta mu muna da ita. Ka ji kifadi,
Kaji wani
mu ma za mu iya faɗar wannan aya. Shine ai wai lokacin da aka saukar da annabi wal asar, shine wani makareci shi ma ya zo, shi ma wai an saukar masa da wal asar. An ce wal asr innal insana lafi khusr Illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Ima ya ce ai an saukar masa da ita. Aka ce to faɗo mu je, ce ya wabar innaka hafaru naqarun. Wai wal asar ce, wal asar ce ya wabar innal insana lafi khusr, ce innaka hafaru naqarun. Wai wannan ita ce daidai da wal asar. To wai abin da ake nufi da ya wabar wahi ne babba da jaka, ya babba da jaka, irin wata dabban nan
Kamar jimina.
Me wacce take sa 'ya'yanta a aljihu.
Kamar jimina.
To ita ya wasafta. Wai kana da wani abu mai kama da aljihu kaza kaza dai. Shi ne lokacin da ya faɗa abokinsa ne ya ce amma kai kanka ka san na san ƙarya kake, amma kai da kake faɗa ni da nake jinka kai ka san na san ƙarya kake yi, saboda ka ba za mu yadda ba. Eh, annabi ya zo da alamtar kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, ma wani ya zo ce ai yana da ita. Akwai malfilu malfilu wa ma adraka malfilu. Wai alamtar kaifa ce. To shi ne kawai daga Allah ya karanta masa alqur'ani, qalu ce sami'ina, ai mu mun taba jin irin wannan, law nasha'u la qulna mithla hadha, mu wanda mun ga dama da tun da mun faɗi irin wannan din. Shine ai a wata ayar Allah ya ce he suke cewa wa qalu asatirul awwalin naktatabaha fa hiya tumla alayhi bukratan wa asila. Wannan ayo tatsuniyoyi ne na mutanen farko, ita kake zuwa suke maka imla'in ta su faɗa maka a rubuto maka, mu kuma ka zo ka kake faɗa mana safiya da maraice. Eh, in hadha illa asatirul awwalin, suka ce wannan ba komai ba ne ba face tatsuniya irin ta mutanen farko. Kaji alqur'ani ne tatsuniyar mutanen farko in ji kafirai, saboda su sun yi sun ji fasaha da take ciki, sun ce waƙa ce, Allah ya ce ba waƙa ba ce. Sun ce bokanci ne, Allah ya ce ba bokanci ba ne ba. Sun ce sihiri ne, Allah ya ce ba hi ba ne ba. A ƙarshe ce masa tanzilun min rabbil alamin, saukakke ne daga ubangijin halittu baki ɗaya. Wa idh qalu allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama' aw itina bi azabin alim. Kaji wani wata ɗebo ta da faɗi ba. Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ka tuna lokacin da kafiran suka ce Allahumma, kaji fa, ya Allah, in kana hadha huwa al-haqq min indika, in dai wannan Qur'anin da yake karanta mana gaskiya ne daga gare ka, to abin da muke so a nuna mana gaskiyar ce ne fa amdir alaina hijaratan min as-sama'i, ay mana ruwan duwatsu daga sama.
Maimakon ce
Maimakon ya ce Allah in dai da gaske ne wannan abin da yake faɗa gaskiya ne, Allah ka shirye mu mu gane. A'a, wai ayo musu ruwa na duwatsu kuma. Kafirci bai ba, duk wanda ya nisa baya jin kira.
Ba zai ji ba. Gaskiya.
Shi yasa duk wanda Allah ya batar ba wanda ya sai shirye da shi.
Gaskiya.
To wannan abin da suke faɗa yana daidai da irin katobara da mutanen mu suke yi, mutum ya ce in ba haka ba Allah ya tsine masa. Kaza kaza, in ba haka ba Allah ya tsine masa. Kawai mutum ya ki tsine kansa a banza a waje. To kawai suka ce fa amtir alaina hijaratan minas sama'i. Kawai ayyo mana ruwan duwatsu shine za mu gane wannan abin da gaske ne. Aw itina bi azabin alim. In kuma ba haka ba a zo mana da wata azaba mai radadi.
Za ta sami sa. Kowa ta sami sa.
A wani gun kuma suka ce lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a. Ba za mu taɓa yi imani da kai ba sai mun ga an tsiro mana da abinci daga ƙasa. Aw tusqida alaina kisafan minas sama'i. Ko kuma kawai a yanko rabin sama kawai a faɗo.
Rabin sama. Dogaro da faɗo.
Kawai a zabtaro rabin sama ta faɗo musu.
Gajimare ma ka zuba ya gaba da musu.
Aw ta'tiya billahi, ko kuma ka zo da Allah wal mala'ikati qabila, da gungu gungu na mala'iku suna take masa baya. Shine za su yadda.
Su musu suke nema kawai kai tsaye kenan su.
Eh.
Kafin kafin
Aw yakuna laka baitun min zukhrufin, ko kuma a zo a sako maka da gida na zinare daga sama. Aw tarqa fis sama'i, ko kuma kawai maganka an zuro maka tsani daga sama kana ta Dalab dalab kana hawa.
Za ka tafi sama.
Eh.
Wato dai ya
Walan nu'mina liruqika hatta tunzila alaina kitaban naqra'uhu. Mu ba za mu taɓa yi mana da wannan ƙaryar taka ba.
Na. Inna lillahi.
Sai an sako mana da littafi ga nan daga sama, yanzu nan kana zaune mu ga littafi kamar tsuntsu ya sako fa ya buɗe mun karanta. An ce mana wannan manzon da yake muku magana da gaske yake, kawai ku yadda. Haka suke so.
Waɗanda kan ba da za su yi ba.
Su fa abin da kafirai suke buƙata a lokacin nan, so suke wai a ce annabi yana yin da'awa kuma ga ƙaton mala'ika nan da guduma a kusa da shi.
Allah.
Daga ya ce Allah ɗaya ne, shi kuma mala'ikan ya ce ku yadda, ba haka ban doki. Haka suke buƙata.
Haka ne, gaskiya ne. Ba ga wani ba wanda za su yadda.
Su haka suke so.
Na.
Da.
Wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim. Allah madaukakin sarki ya ce Allah ba zai musu azaba ba matuƙar kana cikin su. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai taɓa yi musu azaba ba alhalin kuma za a iya samu a cikin su waɗanda za su ke neman gafara.
Na'am.
Shine waɗanda za su musulunta a cikin su, da su ake wannan magana. Shine malamai suka ce abubuwa guda biyu ne suka hana a lokacin ba a yi musu wannan ruwan duwatsun daga saman ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin sun ci alfarmarsa, kaji har kafiri ma ya ci alfarma ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu shine akwai waɗanda za su iya musulunta ta tsatsansu kuma sun musulunta din. An samu daga tsatsansu an musulunta. Walid bin Mughira, kaga an samu Khalid daga tsatsansa, Khalid bin Walid Saifullahi al-Maslul, wanda da lokacin yana kafiri ya cutar da musulunci, da ya musulunta kuma ba a taɓa samun wanda ya amfani musulunci ta hanyar yaƙi sama da shi ba.
Walid. Allahu Akbar. Khalid bin Walid.
Saboda shi dama lokacin da yake kafiri da lokacin da ya musulunta, shi in dai ya jagoranci runduna ba a taɓa zuwa a ce rundunarsa ta dawo haka an ci ta da yaƙi ba. Shi kawai baya felin, baya faɗuwa.
Daga lokacin da ke musulunta.
Kaftin ne shi na yaƙi, shi ba a cin su.
Daga lokacin da ke
Shi in dai yana cikin runduna shi ne kwamanda, to ba a isa an ci su da yaƙi, ya san dubaru.
Ya san dabarun yaƙi.
Bayan ya musulunta kenan.
Kafin ma ya musulunta dama haka yake, sannan kuma ya musulunta ya dawo kuma ya rama wa abin da ya yi wa musulunci a da, ya koma yake wa kafirai irin wannan.
Ya caɓi musulmi.
Shi ne lokacin da zai mutu ai ya zo ya kwanta ya ganye lake-lake akan shimfiɗa, mutuwa za ta ɗauke shi.
Mm. Allah.
Yake cewa babu inda jikina mahi bai cika ba, kifiya, mashi, sara, suka, babu abin da bai sauka ba a jiki, amma kaga yanzu na ga wannan zan zo mutu.
Wa na za a mutu kamar mutum ba ko?
Eh mana zan yi mutuwar raƙumi.
Allah.
Yace fala na mat a'yunal jibala.
Wala. Allahu Akbar.
Yace ku ragwaje ala hana idan ku bacci.
Allah hana idanun ku bacci. Allahu Akbar.
Eh, Khalid ibn Walid kenan.
Maza kenan.
A zamanin Sayyidina Umar ne da ya ga nasarar tasa ta yi yawa, mutane suna nema su canfa shi a shirka. Shi kuma Sayyidina Umar baya son shirka ko kaka.
Na'am.
Kawai rana tsaka ana cikin yaƙi, kawai ya tura masa da takarda. Ya ce an sauke shi daga kwamanda, ya baiwa Abu Ubaida Amir bin Jarrah ya ba shi tawagar.
Ibn Jarrah.
Ana ta ganin to yanzu da aka sauke Khalid da kwamanda za mu ci yaƙi, za mu ci nasara, kuma Allah ya sake ba da nasara.
Allah.
To dama shi Sayyidina Umar inda ake so a zo kenan.
Allahu Akbar.
Ko ba Khalid za a ci nasara.
Mm.
Yawwa, saboda haka mutum ya ɗauka ko a addinance ne, kar ka ce ai in ba mu abu ba zai yiwu ba. A'a, ka kaddara ko da kai ko ba kai, kawai Allah zai ciyar da addininsa gaba.
Na'am.
Tun da kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwanta a ƙasa ya bar duniya ya rasu, ba a kai shi kabari ba sai da aka naɗa wanda zai ci gaba da jagorantar al'amarin musulmi.
Mm.
To ka san kuwa duniya ba ta tsaya ba don wani baya nan.
Gaskiya ba ta da.
Kada ma kake tunanin baka nan abu zai yiwu ba. Abu zai yiwu kawai. Domin ka ce in bana nan abu ba zai yiwu ba, to ka allantar da kanka kenan. Ka allantar da kanka, Allah ne in ba shi ba abin da zai yiwu.
Na.
To ka ji dalilin da yasa Allah madaukakin sarki bai musu azaba ba. A lokacin akwai Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin su, sannan kuma gashi Allah ya san cewa nan gaba za a samu waɗanda za su musulunta a tsatsansu, domin da an kashe su gaba ɗaya shikenan sai a rasa kuma waɗanda za su ƙara musulunta nan gaba. Ka ji dalili. Amma waɗanda suka ta yi wa Allah wannan rahin kunyar, a ƙarshe kuma ya je sun je gare shi ya kama su, suna can suna ɗanɗanar abin da suka shuka.
Kuma ba ranar ƙwacewa.
Ba da ba ce.
A Gaba sai Allah madaukakin sarki ya ce.
وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون. وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Haka. Innal ladina kafaru.
إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون.
Wallazina kafaru.
والذين كفروا إلى جهنم يحشرون.
Liyamiza Allahu.
ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم. أولئك هم الخاسرون.
Allahu Akbar.
قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله. فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير. وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم نعم المولى ونعم النصير.
Na'am. Allahu Akbar. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa malahum alla yu'adhibahumullahu wa hum yasudduna 'anil masjidil harami wa ma kanu awliya'a. Ai babu abin da zai hana Allah madaukakin sarki ya ki musu azaba in ba dan wancan dalilin ba. Ba dan komai ba shine wa hum yasudduna 'anil masjidil haram. Suna kare mutane zuwa ga masallaci mai alfarma. Suna hana yin sallah kenan. Wa ma kanu awliya'a, su kuma ba ahalinsa ba ne ba. Ba nasu ba ne ba. Ma kana lil mushrikina an ya'muru masajidallahi kenan. Allah bai yadda musulmai su gyara ma masallatai ba. Innamal mushrikuna najasun. Ai su najasa ne, datti ne. Yasa Allah baya so su rabu masallatai. Allah ce wa ma kanu awliya, su ba ma ahalin masallacin ba ne ba. Allah ya ce in awliya'uhu illa almuttaqun, ma abuta masallaci su ne masu tsoron Allah.
Na'am.
Duk wanda ga yana rabar masallaci kai masa fiye da tsoron Allah. In baka tsoron Allah inda masallacin yake ma ba za ka lura ba. Wani ɗan daudi ne fa ya zo suna daudin su, an zo ya ga ana sallaci, in ka ga wannan abun a nan wai masallaci ne wannan abu, wai ya yaƙin ga wannan abun?
Wannan ma?
Masallaci fa ɗan daudi ya gani ana sallaci, ya yaƙin ga?
Wato irin wannan abun a nan ma?
Eh, wannan abun a nan ma akwai wannan abu.
Eh, akwai.
Kamar ya ga danda.
Kamar ya ga kura masallaci.
Ni zan ce wannan ba.
Allah ya ce in auliya'uhu illa almuttaqun, majibinta lamarin masallaci su ne masu tsoron Allah. Allah ce walakin na akasarahum la ya'lamun, sai dai mafiya yawa daga cikin mutane ba san da haka ba.
Allah.
Allah ya ce wa ma kana salatuhum indal bait, su kafirai sallar su wajen sallar su a ɗakin Allah in sun zo ma ba komai ba ne ba illa mukka'an wa tasdiya, ihu ne da tafi.
Na'am.
Addinin duk wani batacce kenan ne ihu da tafi, rawa da waƙa da shewa.
Ne wallahi.
Eh to wannan addinin soko kenan.
Allahu Akbar.
Addinin sufaye ne kenan.
Yawa. Duk addinin da kaga a ciki an yi rawa da tafi da waƙa da kiɗa, to wannan sokanci ne.
Kan jiki ba.
Addini baya yiwa da kiɗa.
Malam ga aya dai.
To kaga wa ma kana salatu min inda albayt illa, yanzu ka je coci ka gani.
Tafi da fito zai Ƙwarai kuwa.
Tafi fito kawai. Wala gaw fihi la'allakum wa qalu la tasma'u bi hadha alqur'ani wa lagaw fihi la'allakum taglibun.
Da Allah kun ta galibu.
Haka suke cewa da mutanensu, kada ku saurari wancan abin da ke karantawa. In kun je ku ta ihu dan ku yi galaba, ga wanda ihu za a ci nasara.
Zai galaba. Kaji.
Haka muka je mu wani gari wa'azi kawai aka turo mana ɗan zikiri. Suna ta ihu suna hewa.
Ɗan dukan ƙirji. Ɗan dukan ƙirji.
Mu muna ta ƙara laƙara, su kuma na hada mata.
Ɗan dukan ƙirji.
‘Yan dukan gindi.
Yawwa. Ba ɗan zikiri ba. Ai zikiri zikirin na zikiran kasira kawai.
Eh, haka ne. To wa ma kana salatuhum inda albayt illa muka'an wa tasdiya. Ba komai ce sallar su ba a masallatan su, sun zo he tafi da ihu da sowa da hewa da rudu da kiɗa. Wani batacce da ya zo ya ce wai wannan gangar ta take cewa huwallahu huwallahu.
Inna.
Kai in ka kada zaka tana gwangwangon, wai ai Allahu take cewa.
Inna.
Huwallahu take cewa.
A faɗarsa.
A faɗarsa.
Duk sai na Abubakar ba su ba.
Allah ya ce fa zuqul azaba bima kuntum takfurun. Ku dandana azaba saboda abin da kuka yi na kafirci. Allah subhanahu wataala ce innal ladhina kafaru, su kafirai duk inda suke, yunfiquna amwalahum, suna ciye da dukiyoyinsu fa ba dan kuma balli suddu an sabilillah, dan su kawar da ku daga hanyar Allah ne. Ba za ka ga ana ta kawo mana agaji ba? Shi bature zai iya kawo maka agaji karo ya shekara 100 yana kawo maka, yana jiran shekara 1000 nan gaba wannan abin ya amfani akan jikokin jikokin ku.
Gaskiya ne.
Ai ba imani ne sa suke kawo mana ba.
Gaskiya ne.
Akwai abin da suke so.
Tabbas.
Ba ga na ma a birane in muka je kwamiti muka tafi taimakon gidan yari.
Eh.
Haka za ka je ka tarar da fastoci yadda nan za a zo a kwamiti a ɗiba sabulai da yakuba, haka za ka je ka tarar sun kai shinkafa sabulu
Su ma. To wannan yunfiquna amwalahum kenan li suddu an duk lokacin da kafiri ya baka taimako so yake kawar da kai daga hanyar Allah.
Gaskiya ne.
Allah ya ce fa sayunfiqunaha, su ci gaba da ce da dukiyar tasu a banza, summa takunu alaihim hasaratan, sannan ita zama asara a gare su, sun mai gulabun, sannan kuma a ci galaba a kansa, ba sai sun ci nasara ba.
Allahu Akbar.
Eh, kafiri zai iya hirin shekara 100 nan gaba. Ya tsara, ya tsara, ya tsara, ya tsara, ya tsara, target ɗin shekara 100 yake
Ba ruwansa kai ka mutu ma, amma in dai har ka ci bayan ka kawai yi burinsa ya
yi. Yawwa, hi ya mutu kawai wannan abin ya tabbata. Za ka suna ta abubuwa daban-daban, baka san illar ba. Duk wala duk abin da ka arne yayi maka, insha Allah ko ba daɗe ko ba jima sai ka ga illar abu.
Gaskiya ne. Wallahi gaskiya ne.
Ko ba daɗe ko ba jima sai ka ga illar abu.
Tabbas.
Da lokacin da suka zo su da karatunsu na zamani, inda ana so addinin ya ci gaba sai a haɗa da namun, a ce shi ma duk wanda ya karatun alkur'ani shi ma ɗauke shi, gwamnati ta ɗauke shi ya shiga ciki a koyar da Qur'ani ya koya boko.
Haɗa su gaskiya ne. Ƙwarai.
To da suka zo suka ce a in dai baka iya boko ba, iya Qur'ani ka iya, wai kai jahili ne. Kawai mutum ya shekara 20 a gindin inuwa ya haddace Qur'ani ya rubuta shi, amma sai suka ce wai jahili ne wannan.
Inda suka ɗire ce mai jahili.
Eh, shi kuma wanda ya yi sakandaren ya zanzaro ya ɗauki a dinga bashi maƙudan kuɗi, ka gani yana ta hawa abin hawa, kai kuma kana kan buzu.
Shi ya san abin da yake wani.
Eh.
Da ruwan tsaro.
Dama an yi ne don a sa a raina kuku, mu raina namu, kuma dama mu ba mu da ƙin namu.
Gaskiya ne.
kuwa.
Eh, shi ɗan malam Bahaushe ya abin waje ya fi burge.
Gaskiya ne.
To wannan suka kawo. Da lokacin da suka kawo sigari kyauta suke ba da ita. Amma da ta kama mutane sai suka ce saya za a ke kuma yanzu.
Gaskiya.
Ba za a iya barin ta ba.
Ba za a iya bayar da ba, saya za a ke yi. To akwai abubuwa da dama da suka kawo, za ka ga suna cusa muku. Da karatun ma duk ba kyauta suke ɗauka da 'yan talaka, duk wanda suke manyan nan yanzu kyauta suke karatu.
Kyauta.
Ƙwarai.
Ana kuma mun zo zamanin da in muka je class za a siyo mana siyari biskit.
Aka ba ku money pocket, kuɗin abin nan. Yi.
Biredi ma da shayi ma ke ba.
To a ƙarshe kaga yanzu an zo wani gu da aka ce wai yanzu ba a ma yadda ka daki yaro a makaranta ba ta gwamnati. Su wai a tsari yanzu ba za ka daki mutum ba.
Babu ƙofar pension.
Eh, sai dai kawai ka zuba wa yaro ido, wai kai masa tsalle-tsalle, kai masa wasa. Wai yanci ne da hima. Ba dama ka ɗauki mu ko da ai karen ƴan makara ma shi yasa aka fi tarbiyya a da.
Ba ga yanzu ba. Yanzu birane junior wanda za ka ga sun shirya kayan wasa da lilo da duk wani abu.
Eh. To wannan nan gaba za a ce to yaron yana da yanci shi ma, In kai masa ba daidai ba zai iya kai ka kotu, irin abin da ake a America.
Amerika gaskiya ne za ka gaskiya.
Mutum ya ɗau bindiga zai harbe babarsa, wai ta dame ya bata matsawa.
Wallahi wanda suke so su yi haka gaskiya.
To irin haka ake so, saboda haka iyaye mai kafa kafa muke tarbiyyantar da yayanmu.
Gaskiya. Gaskiya.
Dama tarbiyya akwai badaniya, akwai kuma naƙaliya. Tarbiyya ta jiki da kuma wata za a faɗa aƙaliya. Amma ba zai taɓa yiwa ce ka zuba wa yaro ido wai sai abin da ya ga dama, sai dai kai masa wasa, sai dai ka rarrahe ba. Ina ba zai yiwu ba, dole ka ɗan gwankwahe in yi abin nan.
Ba zai yiwu ba.
Fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabun. Allah ya ce wallazina kafaru ila jahannama yuhsharuna.
Insha Allah.
Kafiran nan ba inda za a tahe su sai a jahannama. Allah ya ce liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib. Allah yana so ya fitar da mummuna daga cikin kyakkyawa, ya bambance su.
Na'am.
Wa yaj'al al-khabitha ba'dahu ala ba'din fayarkumuhu jami'an fayaj'aluhu fi jahannam.
Allahu Akbar.
Allah ya hada wannan mummunan shahinsa bayan shahi, ya tarkata su gaba ɗaya, fayaj'aluhu fi jahannam, a jefa su a cikin wuta, duk a ƙone su. Allah ya ce ulaika humul khasiruna. To waɗannan su ne asararru.
Gaskiya.
Allah ya ce qul lil ladina kafaru, a gaya wa su waɗannan kafirai, in yantahu yughfaru lahum ma qad salaf. Inda za su tuba har yanzu ƙofa a buɗe take, Allah zai yafe musu abin da ya gabata.
Allah.
Allahu Akbar.
Kaji al-islam yajibu ma qablahu kenan.
Allah. Allah samu da shi.
Shi inda Allah yake arrahimu din ne na gaske, wai duk laifin da kai in kana kafiri kace ka musulunta, an yafe maka.
Allah.
Kaga kenan mu Hausawa muna yin wani abu, wai mutum ya tuba sai kake ce masa sabon tuba, tubabbe, baka
Bilis.
Eh, haka ne.
san ma fi ka matsayi abun Allah ba, tunda shi fa ba shi da zunubi ba.
Gaskiya ne.
Kai ko kana da darin laifuka, kana nan ka zama na tanka mai kan bashi jinkim, amma mutum ya musulunta yau kake masa kallon banza, wannan fa tubabbe ne.
Cikin.
Tuba bai da sabon tuba.
Ya fi ka rahin, ya fi ka ƙarancin lada a ƙarancin zunubi.
Gaskiya.
Shi zunubinsa bai da yawa, shi kaman yau aka haife shi.
Allah.
Shi Allah ya riga ya yafe masa, amma kai baka yafe mar ba. Haka muke.
Bai giroki.
Eh wallahi tallahi, Allah ya ce ya yafe masa, amma kai kake masa kallon tubabbe. To irin waɗannan tana sawa waɗanda ba musulmai ba ba sa son musulunta da wuri.
Gaskiya ne.
Saboda in sun musulunta ma gori kuke musu, kuna ce musu tubabbu. Yanzu idan da ka san wani a nan garin wanda ka san kakansa arne ne, ya zo ya dan ba na waje nan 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 kakansa a gaban mai musulunta. Muna yara kakansa aka musulunta da shi a tsakiyar dandalin nan. Wai wannan ya zama abun gori ma.
Eh.
To, kuma malam ba gashi ba. Yanzu nan ana faɗa ma sai ka ji ana cewa yau ma wani ya karatun yau ya daina kaza, yau ya daina kaza.
Eh to kaji
An zo gurin ba.
an zo gun. Da ka zo ka fara wa'azi wai yau ma aka kai makaranta nan muka zo muke ba shi kuɗin a ruwa lafiya a hanya.
Nan ma ɗan shaye-shaye ne da.
Ko a ce a wannan tsofaffin yin iska ne ba.
Har yanzu ya yi karatu ba.
Ai ta Annabi Musa ce qala fa'altuha idan wa ana min ad-dallin.
Dali. Allahu akbar.
Lokacin Annabi Musa ya zo yana wa Fir'auna wa'azi, ka ba Allah ƙwaya ɗaya. Shine ya ce au wa fa'alta fa'alata kallazi fa'alta, da bayan ka gama iskancin naka yanzu ka zama malami, ka koma kuma yanzu Musa, yanzu ka zama malami kenan.
Wa anta min al-jahilin.
Na'am.
Annabi Musa ya ce fa'altuha idan, wannan lokacin da na aikata, wa ana min ad-dallin, ni ma na cikin batattu, ba ni da hankali,
Ah,
Na'am.
wa ana min al-jahilina, ni ma a lokacin shari'a ba ta hau kaina ba, ban sani ba. Saboda haka wayo idan mutum da ya dan taba hegantaka a baya, ya dan hole, yanzu kuma ya zo ce addini zai, wai ake masa gori da abin da ya nagar yan iska ne da su.
Na'am.
Yanzu akwai wani abokin mu dan birni ne, da a garin su in dai za a yi rawa in bai zo ba wallahi rawar ba za ta yi ba.
Allah.
Duk da bai zo ba wallahi rawar ba za ta yi ba.
Dan saman ne kenan.
Tab ai dan rawa ne na kirki. Amma wallahi da ya kama karatu dandanan Allah ya bashi basira, ya haddace Qur'ani gwangwan. Muka karatu da shi a Hadeja, ya samu ma damar tafiya tsakanin Sudan da ko Misira, ya je ya dawo. Yanzu dai a matasa dai a garinsa a Borno ba yi.
Ya kulle ƙofa.
Shehin malami ne yanzu sosai na gaske.
Allah.
Muryar Ahmad Suleiman ma yake a karatu.
Ya bar rawa.
Wallahi amma da je muna ba mu labari ya ce wallahi a garin Sudan in aka kun in dai za a yi rawa in ba su zo ba labari bai cika ba.
An yi gurbi kenan.
Amma yanzu ina, to yanzu idan ya zo yana karatun za ka ga rawar a jikinsa ne? Ba za ka ganta ba.
A'a, ba ta.
Wa in ya'udu faqad madat sunnatul awwalina. An ku suka dawo suka ci gaba, to sunnar mutanen farko ita ma ta wuce fa. Adawa, samudawa duk an halakar da su, to kai ma da baka musulunta ba za a halakar da kai nan gaba. Za ka koma ga Allah.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-din kulluhu lillah.
No.
Ai ta yaƙarsu su kafirai. Ai ta yaƙarsu hatta la takuna fitnatun, har sai la takuna shirkun, har sai babu shirka a doron ƙasa. Wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah, ya zanto addini gaba ɗaya Allah ake wa, ba a bauta kowa sai Allah. Eh, haka ake buƙata.
Allah.
Fa in ta in sun hanu, fa inna Allah bima ya'maluna basir, duk abin da suke aikata Allah yana gani. Wa in tawallau, in ku suka juya baya suka ki, fa'alamu, ka sani, anna Allah maulakum, ku dai ku sani Allah shine majibincin lamarin.
Na'am.
Ni'mal maula, kai ma dalla da majibincin lamarin irin Ubangiji. Wa ni'man nasir, ma dalla da mataimaki irin Allah madaukakin sarki.
Na'am.
To kaji, to mutan da yanzu ba takobi za a ɗauka a yaƙi ba, sai mu ɗau gabaran mazagaya da bakinmu da dukiyoyinmu da lokutanmu, mu faɗa wa mutane abin da suke na kuskure, mu faɗa masu daidai su bi daidai ɗin su bar kuskure. To wannan shine yaƙin. Ku yi ta faɗa, ko dai kun ɗauke igiyar wuta daga wuyan. Amma in kuka shiru, to ba ku kun ci amanar Allah da manzo.
An yi tarayya.
Eh, an yi tarayya kenan.
Na'am.
Wannan shine. Allah subhanahu wataala da tada mu akan daidai. Abin da muka faɗa ne dai muna addu'a Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa. Wanda muka yi na kuskure kuma muna addu'ar Allah subhanahu wataala ya fi mana. Wannan majalisi da shi da 'yan majalisin waɗanda suke ba da goyon baya, Ubangiji Allah ka ƙara mana juriya, ka ba mu ladan abin da muke na alkhairi. Allah ka hore mana, ka ba mu yadda za mu ka gafarta mu matanmu, marasa lafiyar mu kuma ka ba su lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.